Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauran, muna muku fatan alheri. Barkanku da kasancewa tare da ni a daidai wannan lokaci. Akwai wani bidiyo da wani bawan Allah ya yi inda yake yabon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Kuma idan muka diba wancan bayanan da ya yi, lallai ya yi bayanai na kirki kuma ya yaba shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Inda ya yi cikin kalaman shi ya ce mun yi sa'a, mun yi dace da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, inda lokacin da shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Tanja, irin abubuwan da yake na kusanci da talakawa, shi ma shugaban ƙasa Muhammad Bazoum yake kwaikwayon Muhammadu Tanja, Baba Tanja, inda yake kusanci da talakawa lokacin mulkin shi. Abu guda ne a bambancin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da tsohon shugaban ƙasa Baba Tanja, inda shi shugaban ƙasa Baba Tanja yake shi tsohon soji ne, kuma shina yin kwaikwayo da irin mulki na soji wajen idan ya ba da taimako ko ba da tallafi ga talakawa, yake bibiya ya ga taimakon ya isa ga talakawa. Shi kuma Muhammad Bazoum shi ma yana kwaikwayo da irin wannan mulki na Baba Tanja. Shi na kusanci da talakawa kuma yana jin kokensu, yana jin kiransu. Kuma shi wannan bawan Allah da bidiyon da ya zan kawo muku shi daga ƙarshen bidiyon, inda yake cewa mun yi sa'a da shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Baba Tanja, kuma har yau mun sami shugaban ƙasa Muhammad Bazoum wanda yake shine yake kwaikwayon abin da Baba Tanja ya yi. Da haka muna alfahari da wannan shugabobin guda biyu, shugaba Baba Tanja da shugaba Muhammad Bazoum. To muna muku fata alheri. Menene ra'ayoyinku da wannan bidiyo da shi wannan bawan Allah ya ko da ke zan kawo muku shi ku ji abin da ya faɗi daga cikin bidiyon. Da haka muna kira ga dukkan wanda suke biyan mu, wanda ba su yi subscribe ba, su mana subscribe, su yi like, su share, kuma su rubuta mana ra'ayinsu a ƙasan comment. Fata alheri zuwa gare ku. Zan saka muku bidiyon ku gan shi. Ku biyo mu cikin shiri gadan-gadan don jin bidiyon da muka muku na shi wannan bawan Allah da yake yaban wanga sabon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da kuma tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Tanja. Fata alheri zuwa gare ku.
To duk abin da za a yi sai a ce Nijar, Nijar, Nijar. To alhamdulillahi. Nijar, Nijar, debout, Nijar, debout. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kusa sani, Abdulrahman Suleiman a daidai wannan lokacin. A kullum za ku ga ina yin wato bidiyoyi akan shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum. A ɓangaren tattalin arzikin ƙasar Nijar da ci gaban da Nijar ta samu da yanayin shugabanni da muka samu na dai na yanzu a wannan lokaci, irin su Muhammadu Bazoum. Dogo mai zamani, sannu mijin tambara, Muhammadu Bazoum gwani. To alhamdulillahi ala kullu halin. A Muhammadu Bazoum yana yi mana ayyuka nagari, ‘yan uwa musulmi, domin ci gaban ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Me ya kamata mu mai da hankali akan wato wannan bawan Allah shugaban ƙasar Nijar, yanda yake shiga dare ba rana domin ya ga ci gaban ƙasar Nijar? Sai mu tashi da fatan alkhairi. Sannan ko muna neman haɗin kan wato masu hannu da shuni, masu faɗa aji a ɓangaren ci gaban ƙasar Nijar. Idan aka yi magana sai ka ji wani ya ce ai Baba Tanja ya so ƙasa ta ci gaba, ya so ya yi kaza. To yanzu baya raye, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi. Sai Allah ya kawo mana wato madadinsa, shine tsoho wato kuma shi ma wato Muhammadu wato Tanja, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi. To ga tsoho kuma Allah shi ma ya kawo mana mai suna Muhammadu Bazoum. Muhammadu Bazoum, Muhammadu Bazoum. Domin ci gaban ƙasar Nijar, ‘yan uwa musulmi. Ga tsoho Tanja ya tafi, to ga Allah ya kawo mana madadin kuma tsoho Baba Tanja, shine tsoho kuma Muhammadu Bazoum, Muhammadu Bazoum, mai neman ci gaban ƙasar Nijar da zaman lafiyar Nijar da kwanciyar hankalin Nijar. A ɓangaren noma tushen arziki, a ɓangaren wato masana'antu a ci gaban ƙasar Nijar, ɓangaren kiwon lafiya, ɓangaren wato école, ci gaban wato ilimi na rayuwa na duniya gabaki ɗaya. Sannan kuma ci gaban wato iliminka tun daga nan duniya zuwa lahira, wato shine karatun Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya ɗau niyyar wato duk wanda yake son ci gaba wato na rayuwa Ko kuma ilimi, ko kuma na kasuwanci, ko kuma noma, kai duk abin da ya wato fuskanci kiwon lafiya, ko kuma duk wani abu da ya fuskanci ci gaban ƙasar Nijar. Muhammadu Bazoum ya ce idan kana son ci gaban ƙasar Nijar, to ka ci gaba da addu'a da fatan alkhairi, kuma insha Allah za a maida hankali akan masu nema duk inda manemi yake, domin ya komo ƙasar sa, domin ya kafa wato sana'ar da ya koyo duk inda ya je koyi sana'a. To alhamdulillahi, wanda yake da kasuwanci, wanda ya iya sana'a, duk wanda abin da ka san ka iya, to ka mai da hankali akan shi, don insha Allah Muhammadu Bazoum zai maido hankali akan 'yan uwa musulmi, talakawa, masu kuɗi, duk wanda ya san ya iya wani aiki na gari.